إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yau 22 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira ta 46, bacin 1001, yau 22 ga watan 3 watan March shekara 2025. Wannan shine almajlis as-sabi', majalisi na bakwai a karatunmu na tafsiri na 'yan uwa mata. Da farko ina ba da haƙuri saboda jinkirin da aka yi wajen farawa. Allah kai mana afuwa, Allah ka bai ibadunmu. Saboda ƙwarewar lokaci za mu yi mata yassara, za mu yi kaɗan, gobe sai mu ɗora a kai insha Allah. To yadda aka gani cewa akwai 'yan itikafi, to gobe idan an zo sai a yi tsari mai kyau. Za a sanar da su, sai su ɗan zakuɗa, sai ku zo ku zauna. Kuma tunda kun ga wajen ba ku kaɗai ba ne, sai a yi ladabi na masallaci, kuma akwai ladabi na 'ya'ya mata, ko ba haka ba? Kada a ce dama ashe haka suke matan ba mu sani ba. To kuma tunda baƙin fuska ne, mu mun saba da ku, mun san ku dama, amma su baƙi ne, ko ba haka ba? To sai a yi ladabi mai kyau da tsari da shigo ɗakin Allah, tunda akwai sababbin fuska. Allah saka da alkhairi. Malam zai karanta mana aya ta 103, inda lokacin mu ƙara insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير. واو على حسب ما قبلها. Hukuncin goyo aka ɗauko game da bayani game da al'ummar da ta ɗauki san duniya, ta ɗauki sihiri, ta jefar da tauhidi, ta ɗauki zalunci da mugunta, ta bar adalci da gaskiya, ta karɓi shirka da tuge hukuncin Ubangiji a ban ƙasa, sannan ta bar addinin Musulunci da faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan aiki ga baki ɗaya shine as-sihr. Walau annahum amanu, da a ce su wa'annan mutane wa'anda suka bi hanyar shaidanu suka koyi sihiri, yufarriquna bainal mar'i wa zawji, suke kawo rarraba kai tsakanin miji da mata, suke raba aure, ko suke fiye da haka, su mai da mutum jaki, ko su mai da mutum biri, ko kuma a tafiyar da hankalinsa a haukatar da shi, duk nau'i ne na sihiri. Da a ce amanu, abi ma'ana saddaqu billahi wa rasulihi, sun miƙa wuya ga Allah, sun imani da Allah da annabinsa, sannan wattaqau, sun samu tsoron Allah. Nan wattaqau sun samu taqwa wajen bin maharimillah. Allah ya sa dokoki da izina da dikiri, a kul akai kaza, a kul aka ƙetare. Kada a yi sihiri, kada a yi zalunci, kada a koma da halittar ɗan adam, kada a ɗauki abin Allah a ba wani. Sai kasance mutanen nan sun yi taron kai sun. To inda a ce sun imani da Allah da manzansa, ko sun bi dokokin Allah, wa taqaw, sun yi tsoron Allah, sai ya kasance mai la masubatun, ay la kana masuba, da sai ya samu lada mai girma a wajen Allah, min indillah, daga Allah, kuma wannan khair ce fa alkhair.
Wato ladan da mutum zai samu a wajen Allah ya fi alkhairi. Allah ka ba mu alkhairi. Amma law kanu ya'lamun, da a ce sun san wannan labari. Ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani, amma babu ido bata gani ba. Ga hanyar shiga aljanna, ga hanyar samun rahama ta Ubangiji, ga hanyar samun hutu. Mu a duniyar nan ba hutu muke ba. Daga cikin waɗanda suke shan wahala a duniyar nan mata, tun da aka haife su suke shan wahala. Misali zan bayar: idan mace ita ce babba a gidan, ta dan fara hutawa, an so mata kayan wasa, sai a haifar mata namiji. Kankace mai ta fara goya shi, ta fara goya yaron nan, ba ta daina goyon yaron nan ba sai ta aure. Tana yin aure shekara 1, shekara 2, ta haifo nata, ta dinga goya ɗan nan. Za a dinga goyon har sai ta kai shekara 50 ko 60 ta daina goyo. Wahala kan wahala. Iyayenmu na ƙauye su ne masu daka, masu cashi, masu niƙa, masu ɗebo ruwa, ga goyo, ga ciki, ga goyo, wahala kan wahala. To da Allah ba ma aiki mu samu hutu a wajen Allah? Ba za mu yi aiki mu samu aljanna Ubangiji, mu huta da wahalar da muke sha a duniya? Sannan mijina ya zo ya kalallame ni, na yadda da shi, ba wani sai shi. Kawai mun zauna shekara da bisa dan ƙaro min kishiya, tashin hankali, ya sake dan ƙaro ta biyu, ta uku, ta huɗu. In ban ci sa'a ba ma auren ya lalace, Allah kiyaye. Ko kuma Allah ya ɗauke shi ya bani 'ya'ya takwas ko 'ya'ya 12, ba sana'i, ba aikin yi, wahala kan wahala. To ashe mutumin da ya gane shine ya riƙe Allah da manzansa. Tunda a duniyar nan ba gidan hutu bace, ba gidan miƙe kafa bace, ba gidan sharholiya bace. Mutum ya riƙe Allah, ya bi umarnin Allah, ki sallolinki, ki azuminki, ki bi Allah da manzo, ki riƙe miji, ko da mijin nan naushi yake, ko da mijin nan bulala yake, kwantar da hankalinki, akwai Allah. Ko babu Allah? Akwai Allah. In kina son sa, karki kai shi ƙara a wajen Allah, ki ce Allah shiri mijina. Eh, yi musu ta annabi an sallam da ya je garin Ta'ifa, aka jefe shi, aka fasa masa kai, ya rotse, sai da jini ya dinga gudana har diddigensa. Allah ya turo masa mala'ikan dutse. Ya kake so? Ya kake so a yi da waɗannan mutanen da suka jefe ka? A kisfan musu da dutse, a haɗe su ga baki ɗaya? Ya ce Allahumma di qalbi fa innahum la ya'lamun, Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka shaida al'umma ta su ban sani ba. Wannan addu'ar ita ce addu'ar da ake so mace ta yi wa mijinta mai duka, mai naushinta, ta ce Allah shi mijina, hakika bai sani ba. Eh, Allah shi mijin nan na. Ba maganar kai ƙara, ba maganar cin mutunci, ba maganar kima ki ci mara ya daka ki nausa, duk babu wannan. Ki masa addu'a ta alkhairi, Allah shi shi. To hakika mutumin da ya samu wannan ya samu alkhairi. Lamasubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Lada ne a wajen Allah. Ba kya buƙatar ki je wajen boka a mai miki da miji kamar ɗan tururuwa a hannunki. In kika matsa ya ihu, in kika sake shi ya sarara. Akwai matekun da suke mazajen su irin wannan, sun riƙe zuciyar, sun riƙe kafa, amma ta hanyar sihiri, ba ta hanyar mu'amala. Kowace mace tana da baiwar da Allah ya mata, wanda kowane namiji da baiwar da Allah masa, amma mata suna da baiwa mai ɗimbin yawa. Da sun riƙe Allah da manzansa kuma suka ga dama, za su mai da miji kamar tururuwa a hannunsu. In ta taho su tare ta, ta koma. In yayi gaba a tare shi ya koma a hannunsu. Allah ya ba su malaka da saifara da sihir, har da sihiri ba mugun ba. Mace tana iya sihire namiji da mai da abin da Allah ya bata. Wannan kuma wani karatu ne daban wanda yake so in ya shiga karatun mata a gaya masa. Wannan aya malamai suke cewa an kafa hujja da ita game da wanda suke cewa lallai mai sihiri kafiri ne. Mutumin da yake sihiri, yake sha'awaza, yake surkulle, yake shirka, yake so ya keta abin da Allah ya tabbatar, yake lalata abin da Allah ya haɗa zumunci da mutunci, ya canza kwalmada ko ya kwalmada game da halittar ɗan adam, ya kawo abin da yake zafin rai ne bacin da ana jin daɗi, ya kawo bala'i bacin da ana samun ni'ima da kwanciyar hankali. To duk mai irin wannan ya zama mai kafiri, in ji wasu malamai. Saboda mai faɗinsa wannan, walau annahum amanu, inda ake sun imani. Ashe mutumin da ya yi sihiri ya zama boka bai imani ba, wattaqau, bai samu taqawa ba, shi yasa bai da masuba, ba shi da lada a wajen Allah, kuma aikin da yake ba shi ne mai alkhairi ba. Wasu malamai suka ce a'a, shi mutumin da ya sihiri ba kafiri ba ne, Amma hukuncinsa darbatun bisayf, za a daki wuyansa da takobi. Wanda daga cikin ra'ayin wasu malamai kamar Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal sun rawaito hadisi daga malamin su Sufyan ibn Uyayna, shi kuma daga malamin sa Amr bin Dinar, shi kuma ya rawaito daga Najla ibn Abda, ya ce Sayyidina Umar ya rubuta alaqtulu kullu sahirin wa sahira, cewa a kashe kowanne mai sihiri namiji ko kuma ta mace. Yace fa qatalna salatu tawahir, sai mu kashe masu tsafi guda uku. Wato hukuncin mai tsafi a kashe shi darbatan bi sayf, a doki wayansa idan bai tuba ba, amma in ya tuba shikenan. Ko mafi yawa mai sihiri baya tuba. Suka ce Yahudu tuba babu, shi ma mai sihiri baya tuba, yana ganin yana kan gaskiya, yana da power, yana da ƙarfin da zai iya surkulle ya jama'a. An rawaito ruwaya wacce take ta zo a cikin Sunan Abi Dawud cewa Hafsa ɗan Sayyidina Umar tana da baiwa, wata baiwarta ta yi mata sihiri, fa amarat biha fa qutilat, ta ba da umarni lallai a kashe ta. To sihiri wanda yake tasiri a jikin ɗan adam ya canza masa tsarin Ubangiji shirka ce. Amma akwai sihirin da yake ba shirka ba ce, akwai baki, harshe, wani Allah ya bashi harshe, in ya zo ya kalli saman masallacin nan fari sai ya ce maka baki ne, ya dinga baka hujjoji hujjoji haka da lallai saman nan baki. Kamar da ake samun lauya ya lauye gaskiya ta koma mai ƙarya, da bakinsa da wayansa da dabararsa, ba tsafi ba komai, kawai iya magana, iya magana. Ala inna fil kalami la sihra, lallai a cikin magana akwai sihiri. To wannan sihirin ba haram ba ne. Akwai sihirin mata aure na halal ga mijinta, iya kyautatawa, iya mutuntawa, iya kwalliya, iya haɗa abinci, iya girmama miji, kan yi tunanin nan ta yi tunanin can, kan yi hango kaza tuni irin asabari ya lalace, irin yana a guri kaza, datti a can, takalminsa wata 5 ba a karkaɗe ba, rigarsa wata ya manta da ita, yan ciki ba a wanke masa kayayyaki, tuni kin gama masa aiki. Irin abincin da yake so ki haɗo ki kawo masa, ya zo ya tadda ɗakinsa sanyi ba zafi ba, ɗakinsa babu ƙura. Duk wata damuwarsa kin ƙoƙari kin kawar. Ba a jin ki, ba a jin kanki da danginsa. Innarsa masha Allah masha Allah tafi innaki a wajensa har zuciya. Ka san wani da ce ina akan me na fifita matar wani akan mahaifiyata, to amma wannan iya zama ne, shine sihirin da ake cewa mata suna da shi, amma da dama sun watsar da sihirin sun tafi wani waje. Kishiya zai kawo, ba kishiya ba, kishiyau inda so zai kawo. Allah ya baki damar da zaki iya riƙe mijinki a hannu. In da ya shigo darenki to bai san kowa ba sai ki, kuma zaki iya ki riƙe Allah ki gani, ki riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki riƙe gaskiya, ki riƙe amana, ki riƙe adalci, to zaki ga baki da fargaba a duniya, ba ke ba hawa jini, ba shuga, babu gishiri, babu yaji, babu magi, hankalinki a kwance, ba wata cuta. Ban ta a ce ai zuciyarta ta hau, subhanallah, kina ai shekara ai 40 a bai lalace, 50 kin kusa tafiya kuma ki gangara baki shirya ba. Allah kai mana afuwa, Allah ka ba mu lada. Wannan aya ta nuna mana cewa waɗanda suke riƙe sihiri suke aiki da shi, in ma su je a yi musu ko sai wasu, to law annahum amanu, da ce su imani da Allah da manzansa, wattaqau, suka yi tsoron Allah, suka ki fadawa cikin abin da yake akwai zalunci, akwai haramci, to zai kasance lamasubatun, da sun samu thawab, lada, ujur, ladaddaki daga wajen Allah, min indillah, kuma khair huwa khairun, shi fa alkhair. Ashe duk abin da yake na Allah ne ya fi alkhairi. To Allah ka ba mu alkhairi da gare ka. Malam zai dora mana aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا، لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai sake ɗauko wasu halayya ta Yahudawa har ila yau. Kuma ayat ta zo da wata siffa ta jan hankali, ta kira wani sunfi na mutane na daban, ta ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani, ba ce ya ayyuhan nas ba. Irin wannan lafazin ya zo a cikin Attaura, sai aka ce ya ayyuhal masakin, ya ko jama'ar miskinai. Amma mu na musulunci sai aka ce me? Ya ayyuhal ladina amanu. Ya fi daɗi, wanda suka yi imani. An rawaito ruwaya daga Ibn Abbas, wata ruwaya daga Ibn Mas'ud, a ce duk inda ka ji an ce a Qur'ani ya ayyuhal ladina amanu, to ar'u ilaiha adhanakum, ku ara wannan aya kunnuwan, wato kasa kunne ka ji ka nutsu, saboda in ma umarni ne za a umarce ka ka aikata, ko kuma hani ne za a hane ka ka hannu. Wa ake kira? Allazina amanu. To sai muga su waye suka yi imanin. Mutum da kansa zai tabbatar shine amanu ko kuma kafaru, ba ruwan Allah. Shi dai Allah ya kira allazina amanu bi ma'ana saddaqu. Aka yi hani, la lamun nahi, la ta hani ce, la taqulu ra'ina, kar ku ce ku muna mura'ati. Me mura'ati? Ku kula da mu. Asalin lafazin ra'ina abu ne mai sauƙi, ka ba mu daraja, a mutunta mu, dan ba mu lokaci, dan saurare mu ka ji, dan kalle mu, dan duba mu, shine ra'ina. Wani sa'in in ka je sayan abu, irin masu zuwa Maka da Madina, ka sayi wani abu, wannan abin nawa ne? ₦20. ₦20, ra'ina, ra'ina, dan mana rangwame, dan duba mana, dan rage, sai ce to 15. To ra'ina lafazi ne wanda yake asalin su mai kyau ne. To amma me yasa Allah ya hana? Sau da Yahudawa suna amfani da lafazin ra'ina da lafazi mummuna. Su Yahudawa suna da wata siffa ta amfani da tauriya. Me tauriya? Lafazi ne mai ma'ana guda biyu, ɗaya na nesa, ɗaya na kusa, ko ɗaya mai kyau ko ɗaya mara kyau. Sai su amfani da na kusan, ka ɗauka na kusan ne, amma na nesan mara kyau da shi suke ne. Su idan suka ce ra'ina suna nufin ra'una. Me ra'una? Shine aljahl almurawwa, wato jahilci ko kuma wawanci da shashanci mummuna, wal hamq ko alhumq da hauka, wato mutum ba shi da hankali kenan. Kun ga wannan lafazi ne na me? Istihza'i. Me istihza'i? Suke izgilanci daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda su ba su da ta ido, kuma ba su da annabtaka tasa ba, ba su da alqur'ani ba. To la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Sai ka ce unzurna, a bar wannan kalma ta ra'ina. Saboda haka malamai suka ce, wani suka ce Allah baya son a faɗi kalmar ra'ina ne kwata-kwata. Wani suka ce a saboda Yahuda suna amfani da ita, ashe an hana mu mu bi irin tattaki da mu'amala ta Yahudawa. Idan aka ce Yahudu a yanzu sun hada hadda Turawa. Idan ko aka ce hadda Turawa, tunda ba bambanci da Yahudun da Bature, to kada ka ɗauki mu'amala irin ta Turawa. Ke musulma a ganki ba ruwanki da tsari na Bature. Akwai abin da dole sai an amfani da na Bature, kamar ɗan fankan nan alal misali ta Bature, zuwa asibiti a danna mutum allura ta Bature, magani na tablet ba na gargajiya ba na Bature, ɗan turancin da ake na Bature. Akwai abin da ke dole ne, ba kafirci ba ne, ba a saba Allah da manzansa ba, wannan babu laifi. Amma duk abin da yake zai cire miki haske na musulunci, zai cire miki ta daraja ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ki zama ba kya koyi da annabinki, sai ki koyi da wani ƙedari mai jan kunne, to hakika kin bar asali, kin bar tufka, kina warwarewa. To mutum ya bar abin da ba su. Kar ki koyi da Bature a maganganunsa. Baki iya larabci ba, kin dage sai kin matse hancin ki turanci in na Turawa. Baki iya tafiya ta annabi ba, kin dage sai kin koyi tafiya ta Bature. Baki iya cin abincin ba ki sallallahu alaihi baya cin abinci da in yatsu guda biyar, da nawa yake ci? Da uku. Alama cewa ba so yake ci gaba ki ɗaya ba, bai zo duniya dan ya ci ba sallallahu alaihi wasallam. Baya cin abinci ya cika cikinsa bum, yana nishi da kyar, musamman lokacin shan ruwa. Sai ya kasa cikinsa gida nawa? Uku, ɗaya na abinci, ɗaya na iska, ɗaya na ruwa, sallallahu alaihi wasallam. Ba ke kwanciya ta annabi ba, kina kwanciya ta Bature. Tufafinki ba irin na annabi ba da matekunsa, tufafinki irin na Turawa. Su sahabbai sun rufe tufafin su, kuma kin buɗe jikinki kina talla, kin zama yar tallar Bature, ko ba zai biya ki ba, kuma kin babu riba, Sai hasara. To ashe so ake a nuna mana kada mu kwaikwayi Yahudawa. La taqulu ra'ina, abinda Yahudawa suke yi ba mu ba su. Malamai suka ce anan saddun lidhari'a. Mecece saddun lidhari'a? Az-zari'atu al'amari ne wanda shari'a ba ce haram bane, to amma a bashi ana aikata shi sai a fada cikin haram. Kada ku ce ra'ina. Su waye suke faɗa? Yahudawa ce ga Annabi sallam a garin Madina suna izgilanci da shi. Kai in ka faɗa ba izgilanci kai ba, amma a hankali za ka yi faɗawa wata ranka izgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda in suka zo sai ce assamu alaikum. Me assamu? Poison ya faɗa kanku, tsinuwa ta faɗa kanku. Ta sallallahu in sun gaya muku haka ku ce wa alaikum, kuma ya koma kanku. Ba ce assalamu alaikum ba, ya ce assamu shine assum, shine poison, shine summu ya faɗa kan musulmi da annabi, wal iyaz billah. To ashe saddun lil zari'a, kada mu faɗa abin da suke yi, shine abin da yake ba haram bane amma yin sa zai faɗa ciki. Yasa za mu ga Qur'ani Allah ke cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar ku zagi waɗanda suke kiran kowa bayan Allah, kar ku zage su. Wani zai ce a ka zagi Allah na, sai ma Allah ka yayi kaza. To musulmi baya zagi. Kar ka aibanta Allah wani, duk da ke Allah sa na ƙarya ne, sai zagi Allah ka na hakika. To kada kai wannan. A sallam yake cewa innal halala bayyin wal harama bayyin wa bainama umurun mushtabihat. Halal a bayyane yake, haram a bayyane. Duk mai hankali ya san halal wannan daidai ne, duk mai hankali ya san wannan haram ba daidai bane. Tsakanin su akwai abubuwa wanda suke gwamutsi, su ba halal ba, su ba haram ba. A sallam ya buga misali daga ciki, yace karra'i yar'a haula al-hima, kamar makiyayi ne yake kiwon dabbobinsa, raƙumansa, tumakansa, awakansa kusa da shingen mai gona. Shi makiyayi ya zo ya kiwon dabbobinsa kusa da gona ba haram bane, amma yau da gobe yana zuwa yana yi, yana wata ran sai wata akuyar ko ta tinkiyar ta daka tsalle ta fada cikin gona. Wannan shine saddin lizzari'a. To tunda mai kiwo zai iya fadawa cikin gonar wani, to a kul ka zo kusa da gonar wani kai kiwo. La taqulu ra'ina, sai dai mu ce wa qulu unzurna wasma'u. Unzurna amhilna, ba mu chance, ba mu dama, ba mu time mai explaining, mai bayani. Musulunci ya ba kowa dama kai bayani. Musulunci bai rufe bakin ka ko kai magana shiru shiru mala'iku su zo a aka yi magana, ka bayyana kanka iyakaci kuma ka faɗi gaskiya ko kai ƙarya. Wasma'u, ku ji, ai jin da yake za a fahimta. Sai Allah ya cika wannan ayar, walil kafirina azabun alim. Ya tabbata ga kafirai azaba mu'lim, mai raɗaɗi, mai zafi ranar gobe kiyama. Nan kafirina ai aljahilin, ba kafirai masu bauta gumaka ba, ba ƴan mishin ba. Nan kafiri aljahil, an gaya masa doka yake. Wannan ayar akan wa take? Akan musulmi take. Wato duk abin da za a yi na cizguna wa annabi kada ki. Duk abin da ake yi dan a cuci addinin Allah kar ki bi hanyar. Kar ki taimakawa wanda baya son Allah da manzansa, baya son addinin musulunci, ya ji daɗi amfani da wannan hanyar ya cuci addinin Allah, kar ki taimaka masa. Ko irin kalmar da suke faɗa irin yamurin sai yes so, ba ruwanki da yes so. Yes o ne, yes so, amma sai kama da Yesu. Yesu da Hausa waye Yesu? Suna ce Annabi Isa, ba ruwanki da faɗin wani. Tun da za ki fahimce shi a wata ma'ana daban, mu mun san bai kamata mu faɗa ba, to kada faɗa. Duk ɗabi'ar da suke yi arna, su cizguna wa Allah, Allah ba a cizguna masa, amma a ƙetare haddinsa. Ya ce shi ne kadai guda, qul huwallahu ahad, sun ce Allah uku, suna sawa a ƙirjinsu don ka gani Allah uku. To a kul kika ga wata ƙawarki Cecilia ko Kiristiyana ko Ngozi, musamman 'yan badawan nan, sai mun afuwa, ta sa kurusi, ki mata dariya kawai ki sha kunu.
Yaya naga ba kya dariya ne wance? Rama. Habba Fatu, ba kya dariya? Ce kawai I'm not in the mood, ba na son yin magana. In ta dame ki ce, a ni ba na son kurusin nan ne. Kawai fito ga sai shiga mata ba ki son kurusin. Ki gaya mata ba ki son kurusin saboda ya canza hankali. Ya za a ce Allah uku a gida, mutum gida ɗaya mutum uku a ciki, mai gida uku a gida ɗaya, zai yi a rayu? Ba zai a rayu ba. Wal kafirina azabun alim. Saboda haka za mu tsaya nan, saboda kada mu ɗauka da yawa, kuma na san an zo tun da safe an daɗe. Za mu tsaya nan insha Allah, kuma za mu yi 'yan tambayoyi, saboda ina ganin tayi gobe za mu gama tafsiri na ƙarshe, sai kuma faɗi ranar da za mu rufe tafsirinmu insha Allah. Amma gobe za mu yi tafsiri na ƙarshe, ran da za mu gama karatu shine gobe insha Allah. Ranar da za a faɗa a zo a zauna mai sallama ta ƙarshe.